Tun daga robots, motoci masu tuƙa kansu, games, har ma da flying taxis. Wayannan duk suna daga cikin abubuwan da aka dinga tallatawa a taron GITEX Global 2025. To shin ko menene taron GITEX? GITEX, wanda kalmar ita kanta tana nufin Gulf Information Technology Exhibition. A taƙaice, taron baje kolin na'urorin zamani da kuma ilimin kimiyya da fasaha na ƙasashen Larabawa. To a yayin da asali an yi taron domin ƙasashen yankin Larabawa ne, yanzu ya girma ya faɗaɗa ya zama taro na duniya baki ɗaya, inda duniya ga baki ɗaya ake haɗuwa a baje kolin fasaha da kirkire-kirkire da na'urorin zamani iri daban-daban. Ciki har da fasahar AI, cyber security, robotics, cloud computing, yanzu kuma har da blockchain technology na fasahar cryptocurrency. Taron ya kasance yana haɗa mutane iri daban-daban daga duk faɗin duniya, musamman daga Larabawan UAE karan kansu, wato United Arab Emirates, da kuma takwarorinsu na yankin Larabawa kamar su Morocco, Egypt da ma sauransu. Daga baya ga wannan, akwai matuƙar kason 'yan yankin China, India, Europe da ma America baki ɗaya, wanda suke matuƙar halartar wannan taro. A shekara ta 2024 an tara kimanin mutum 200,000. Taron na wannan shekara ya tara kimanin sama da masu baje koli 6,000 da wani abu. Haka zalika ya haɗa startup da enterprise sama da 2,000. Kowanne daga cikin wayannan kasuwanci da kuma startup sun baje kolinsu a rumfunan da ake kira booths. Kamar yadda ake gani, a nan jeri-jeri ne na booths iri daban-daban, kowane dangane da ɓangaren fasahar da suka fiye mai hankali a kai. Akwai jerin booths wanda na 'yan AI technology ne, akwai na 'yan gaming, akwai na 'yan cloud computing, akwai ma booths da suke baje fasaha wadda ta shafi ƙasa da ƙasa. Har ilau, wani abu mai mahimmanci dangane da wannan taro shine jerin talks da speech da kuma panel session iri daban-daban da aka dinga yi. Wato a taƙaice, musayar ilimi da jawabai daga masana iri daban-daban na faɗin duniya. Tarukan tun daga wanda ake a main stage, AI stage da ma sauran dandali iri daban-daban sun gabata a wurare masu dama na ɓangaren wannan taro da aka gabatar. A zahirin gaskiya, duniya ta tafi kuma ta yi gaba. Fasahar AI ta riga ta iso mu, rayuwa tare da ita da kuma abin da ake kira adoption of AI wanda zai haifar da AI native society shi aka sa a gaba. Wannan ya daidai da jawabin da jagoran kamfanin OpenAI, wato Sam Altman, ya gabatar tare da takwaransa jagoran kamfanin G42. Misalin wannan shine inda ƙasar UAE, wato United Arab Emirates, ta sha alwashin samar da 5 gigawatt AI campus, wato wani gagarumin kamfani ne da za su kera na gudanar da fasahar AI da ya kai ƙarfin 5 gigawatts. Har ilau a ƙasar ta UAE sun samar da tsarin da ake so a kowane kamfanin da ke da ma'aikata tara, na goma su ya kasance agentic AI ne. Shugabanni na jan hankalin cewa a duk wani meeting a tabbata da AI agent a ciki, idan ba haka ba a yi cancelling wannan meeting. A ƙarshe, taron GITEX taro ne da zan iya recommending ma kowa ya iya samu damar halartar shi domin samun abin da ake cema first hand experience dangane da fasahohin da ke kunno kai a duniya baki ɗaya. Haka zalika, basirar AI ta wuce labari, kuma ta zo ne ta zauna daram dam, wato AI is here to stay. Domin ci gaba da samun bayanai dangane da fasahar AI masu inganci irin wayannan, a yi following namu, a yi subscribing, sannan kuma a danna mana like, sannan a yi sharing.